Ina cikin tafiya har na isa wani gari mai girman gaske wai shi Tegi. Sarkin garin ya yi maraba da ni. Aka kai ni masauki na sauka. Rannan na zo fadanci sai na ji sarki yana cewa, kai, ni dai sarkin Zagi ya dame ni, baya ko bari na in yi bacci. Waziri ya ce, sabida me ranka ya daɗe? Sarki ya amsa ya ce, ai ka san tun watan jiya matarsa ta mutu, to tun daga ranar da ta mutu har yau kullum baya barci. Da tsakar dare sai ya tashi yana waɗansu waƙe-waƙe kamar mahaukaci, yana cewa da ma shi mutuwa ta ɗauka ta bar matarsa da ya huta. Da na ji haka sai na ce wa sarki, ranka shi daɗe, kana son a yi maka maganinsa? Sarki ya ce, i ƙwarai kuwa ina so ka yi min. Na ce, to Allah ya ja zamaninka, na yi ƙoƙari in gani. Dare na yi duk an tashi daga fadancin dare, sai na lallaɓa na tafi shiyar sarkin Zagin nan na ƙusa kaina ɗakinsa, na ɓuya a ƙarƙashin gadonsa. Can da sarki ya shiga gida, sai na ji sarkin Zagi ya nufo ɗakinsa yana waƙe-waƙe, yana nisawa idan ya tuna matarsa ta shiga ransa ba iyaka. Da na ji shi tafe sai na yi shiru, na ƙi motsi. Ya shigo ya kama gado ya kwanta ya ƙi barci don bege. Can zuwa tsakar dare, sai na ji ya fara abin da sarkin nan ya ba da labari da rana. Da na ji ya ce da ma shi mutuwa ta ɗauka ba matarsa ba, sai ni kuwa na shaƙe muryata na amsa masa na ce, sabida fatan nan taka aka aiko ni, aka ce in zo in ɗauki ranka ka iske ta. Sai na biyo shi, ko da ya ji haka abinka da jahili, sai ya yi wuf ya tashi, ya yi waje da gudu, wai yana tsammani mutuwa ce aka aiko masa. Rannan bai kwana a gida ba. Da gari ya waye sai ya taho yana ba wa sarki labari cewa jiya mutuwa ta koro ni daga ɗakina, ban ko kwana a ciki ba. Ba don na riga ta ba, da ta ɗauki raina. Da jin haka sarki ya san abin da ya faru. Ya tuntsire da dariya. Daga nan sarkin Zagi bai sake tunawa da matar nan ba balle ya yi begenta. Wai don na ba wa sarkin Zagi kunya haka sai ya shiga tsanata. Banda sara da suka na a gaban sarki, babu wani abin kirki a tsakaninmu. To ka san ban samu fada ba tukunna a nan, sai na ga sarki ya soma wulaƙanta ni. Sai na yi kamar in bar garin tun da girmata. Sai na tuna an ce ko me aka yi wa ɗan halas sai ya rama. Sabida haka na ce ba ni tashi sai na ga iyakar sarkin Zagi. Ina nan rannan sai wani ɓarawo ya shigo gidan mai gidan da na sauka ya yi sata. Sai ya tarar da mai gidan idanunsa biyu suka fara kokawa. Allah ya ba wa mai gidan sa'a ya tanɗara ɓarawon nan da ƙasa har kansa ya tsage biyu. Nan ya mutu bai ko motsa ba. Duk kuma abin ya damu mai gidan. Ya zo ya tada ni ya ce, ina shawara Alhaji, gashi na kashe mutum. Na yi shiru kaɗan sa'an nan na ce ba komai, in za ka iya kama bakinka. Ya ce ai ni na kashe shi, in faɗi mana. Ban tsaya wata wata ba sai na sa ya ɗauki gawar nan muka tafi can wajen gari muka ajiye shi a can. Muka samu kotar wani gatari muka komo gidan sarkin Zagi muka iske yayi rashe-rashe yana bacci. Na dubi mummuƙensa na aza masa kulki, muka yo waje da gudu. Muka shiga gida muka yi kwanciyar mu. Mai gida dai yana ta kallon abin da zan yi. Tun da tsakar dare na tashi ina bin gari ina wa'azi har safe, kowa garin nan ya ji ni kuwa. Tun da asuba mata masu zuwa rafi suka ga gawa a ƙofar gari, aka rasa wanda ya kashe shi. Aka je aka gaya wa sarki. Sai wani cikin fadawa ya ce, ai kuwa jiya na ji baƙon nan Alhaji wanda aka saukar gidan Malam Muhammadu Wan Inusa bai yi bacci ba, kwana yayi yana wa'azi. Ko wataƙila Allah zai sa ya ji wani motsi da daddare sa'ad da yake yawo. Nan da nan sarki ya sa aka kira ni, na zo, aka tambaye ni. Na ce, i, na ji wani yana faɗa da wani a bayan gari, har na ji gudan ya ce wa gudan, tun da ka buge min mummuƙe na sai na kashe ka, ni iyakar abin da na ji kenan ranka shi daɗe. Da sarki ya ji haka sai ya yi aike a gaya wa sarkin Zagi ya zo domin a je a yi gangami a kasuwa. Kowa aka gani da mummuƙe kumburarre a kamo shi. Da zuwa aka tarar da shi a kwance mummuƙe duk a kumbure. Aka zo aka gaya wa sarki. Nan fa sarki ya sa dogarai suka kamo shi, bai san hawa ba bai san sauka ba. Zai yi magana sarki ya ce a'a, ya sa aka ɗaure shi shekara ɗaya domin ba shaidu. Da dai na ga na yi ɓarna ƙwarai a wannan garin, sai na tashi na nufi wani ƙauye na sauka. Na yi ta neman ruwan bagaja ban samu ba.
Ina yawo nan cikin daji, sai na ga wani baƙauye na faɗa da ɗan uwansa. Ina kawowa gurin sai na ga guda ya sa kulki ya fyaɗe guda ya mutu. Da na ga zai ruga, sai na ce, "Tsaya, ina za ka? Ai sai na kai ka gurin magaji." Da ya ga zan tona masa asiri, sai ya faɗi yana ta roƙona, yana cewa in masa sutura in rufa masa asiri. Da dai na ga ya firgita, sai na ce, "To, nawa za ka bani in rufa maka asiri?" Ya ce, "Na baka shanu 10." Na dube shi na yi tsaki. Ran nawa zan siyar maka shanu 10? To albarka. Kaka kaka dai har ya kai ga zai bani shanu 20. Na yadda da haka, muka je rigar mahaifinsa ya keɓe min shanu 20 ya bani, na koro zuwa gari. Na ce siyo su na yi. Na naɗe gawan nan na iso da ita gari na kai ɗaki na ajiye. Can da tsakar dare sai na tashi na tafi gidan Malam Zirƙe. Shi bai san ina garin ba, amma ni na san yana nan. Har na bincika sana'ar da yake yi aka ce min sata, sabida haka na ce madalla. Ina nan ɓoye sai na ji ya ce wa matarsa za ni biɗa, ita kuma ta ce to Allah ya bada sa'a. Fitowarsa ke da wuya sai na koma gida na dubi gawan nan na nannaɗe shi sarai kamar wata haja. Na ɗauko na nufo gidan ɓarawon nan. Da isowata sai na ce wa matar Zirƙe, "Zo karɓi na dawo, ina sauri zan koma ga waɗansu fatake can na hango." Ta taso da rawar jiki ta karɓa. "To, yi maza ka kwaso duka. In ma da tufafi da tabarmi dukka naɗo." Na fito na nemi guri na maƙe don in yi dariya. Can kusan asuba sai ga mai gidan ya komo tup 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 da faɗowarsa ɗaki sai ya ce, "Kai, yau Allah ya so ni, da waɗansu ƙwara sun harbe ni da bindiga ban samu komai ba yau." Da matar ta ji haka sai ta ce, "Ai wannan ma abin da ka kawo ya isa." Ya dubi damin kaya ya ce, "I lallai ya isa, kawo mu ga abin da ke ciki mana ko?" Ka san abin miji da mata, ya tsuguna ya fara shara mata ƙarya yana yaban kansa. Yana cewa tsakanin ƙato 12 na ɗauko shi. Ko da na ji haka sai na ce a raina ya kamu. Suka kwance sai ga mutum a cikin matacce, su duba haka sai suka gane yaron. Ashe ma yaron sunansa ɗan Giwa, ɗan wani mayaƙi ne a nan unguwar wanda ake ce masa Giwa. Ko da Malam Zirƙe ya ga haka, ya ce, "Wallahi na rantse ba ni na kawo miki wannan ba." Ita kuma ta ce, "To, wane ne in ba kai ba? Gashi ka ce a tsakanin mutane 12 ka ɗauko shi." Nan take sai gardama ta murtuƙe har da bige-bige. Malam Zirƙe na cewa ƙarya mata take yi, mata na cewa shi ke ƙarya. Gari na wayewa sarki na jin labari, nan da nan ya aiko aka ɗunguma da su. Da dare na samu labari Zirƙe ya yi layar zana ya tsere. Na zauna wannan garin na yi 'yan kwanaki da yawa. Rannan da na tashi na tura sai birnin Manta inda Zirƙe yake. Na koyi sa'a rannan kasuwar gari ke ci. Sabida haka da isowata na nufi kasuwa, na tafi gurin 'yan fura in siya. Sai wata mace ta taka min hannun riga, zan yi magana ta zage ni. Ta ce wai lebura ba fa wanda ya fi shi izza. Na dubi macen nan da ta ce min lebura, na ga ko tsarar ƙanwata ba ta yi ba. Na ce ni ba na yi da ke sai dai mijinki. Ta dube ni da fushi ta ce ƙarya kake yi, Malam Zirƙe ya fi ka, kada ka gama kanka da shi. Ko da na ji haka sai na san ashe Malam Zirƙe na garin. Wato maganar macen nan ta sa na san ita matarsa ce. Sabida haka na ce mata, gobe da azahar in ba ƙarya ba, mijinki ya same ni a daji mana. Ta ce to zan gaya masa. Malam mai son sayan faɗa ina ga ya tarar da shi gida. Azahar na yi, ‘'yar sababin nan ta zo gidana tana zagi tana cewa tashi mana mu je dajin. Na ce mu je ina zuwa. Ita kuwa ta yi ta turara mai gidanta da ƙarairayi. Har ya tashi ya ɗauki kulki ya nufi dajin tare da ita. Ana jira in zo a yi abin da za a yi. Da na ga sun wuce sai na nemi shuni na shafe fuskata. Na nemi wata ƙotar gatari na saɓa. Maimakon in bi ta hanyar inda ake tsammani, sai na hudo musu ta baya daga daji ina tafa ina zage-zage. Da suka hange ni sai matar ta ce, ga wani mahaukaci can tafi. Sai na ji mijin ya ce ina yake? Ya juyo wajena yana ƙyaƙƙyafta idanuwa. Ko da na ga ya sha jinin jikinsa, sai na matsa ina zage-zage. Na taka wa matar ƙafa, ta dube shi ya kau da kai. Na dubi matan nan, na kafe ta da mari har sau uku.
Mijinta bai tanka ba. Sannan na ce, "Ku kwance kayanku in gani." Suka kwance suna rawar jiki. Muna haka duk dariya ta turnuƙe ni. Har zan dawo in ƙyale su. Sai na tuna da wani abin dariya wanda zan sa Malam Zirƙe ya yi min, don in tuna ranar da muka sake gamuwa in yi dariyar abin. Da na tuna da haka sai na juyo, na koma gefen hanya, na yanka kashi. Na kira Malam Zirƙe ɗin nan, shi da matarsa, na ce, "Ki ɗauki kwano ki riƙa yi wa mijinki kiɗa. Kai kuma ka tsuguna a nan, ka riƙa korewa kashina ƙuda. Idan ka bari ƙuda ya ci kashina, to zan yanka ka." Ya ce, "To, ranka shi daɗe, an gama." Ya tashi da rawar jiki ya sa hannu yana ta kore ƙuda daga kashina. Matar kuwa ta ɗauki kwano ta yi ta masa kiɗa bisa kansa. Tana yi masa waƙa, wai don ya ƙara himma ga aikin da na sa shi. Ni kuwa da na dube shi ya taƙarƙare ga korar ƙuda, sai na ga dariya za ta ƙwace min. Sai na ratsa daji na tafi. Ban san yadda suka ƙare ba, na koma gida na yi ta dariya har ciki na ya ciwo. Sabida ina gudun kada mu gamu da shi a garin. Da azahar na kwashe kayana na yi gaba, ina biɗar ruwan Bagaja. Ina cikin tafiya har na kai wani gari wai shi Miska. Na sauka gidan wani malami wanda ake ce masa Daula. Dan ibadarsa mutane har sukan masa kirari suna cewa na Malam Iro masu kwana sallah. Malamin nan ya yi maraba da ni. Har na yi abota da yaron gidansa wai shi Kaɗo. Dare kaɗai ke raba mu. Rannan mun raba dare da Kaɗo muna hira. Sai na koma ɗakina na kwanta. Tun ban yi bacci ba sai na ji tap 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 daga ƙofa. Sai na ga wani ƙato ya shigo. Da takowarsa ƙofa sai na yi zaune. Na yi tsammani idan ya ga na farka zai gudu, sai na ga yaƙi. Da na ga haka sai na ce, "To, yau fa ana yin ta." Da na ga ya matso kusa da ni sai na tashi na ce, "Maraba maraba, ga tabarma nan ka zauna. Ashe za ka zo ka ƙi ka gaya min tun da rana da muka gama a kasuwa?" Na yi ta masa magana kamar na san shi. Da ya ga haka sai ya zauna yana tunanin inda na san shi. Ya juya wajena ya ce, "A ina ka san ni?" Na ce, "A, ai ni tuntuni na san ka. Bari ta kai ma, duk danginka na san su. Na sha gamuwa da ‘yan uwanka ƙwarai har sun tambaye ni labarinka. Ina cewa ban sani ba. Yau da dare Allah ya nufa sai mun haɗu." Ya sake dubana daga ƙasa har bisa. Ya ce, "Kai, in ka san ni ina sunana?" Sai na ɗaga kaina sama na yi ihu ƙwarai na ce, "Ai sunanka ɓarawo!" Da ya ji na yi kuwa sai ya yi waje, mutane suka taru suka bi shi ya tsere. Ni dai ina nan kwance bisa kayana ban ko motsa ba. Da gari ya waye duk mutanen unguwar suka yi ta min dariya. Da dai na ga barayi sun dame ni da shigowa sai na bar unguwar. Na koma gidan wani sarkin gardin kuraye na sauka. Ina da babban dalilin da yasa na sauka gidan sarkin gardin nan. Da dai na ji sarkin gardin nan ya ce a bani ɗaki in sa kayana, sai na ce masa, "A'a, ni na fi so in ringa kwana a kusa da kai. In dai kurayenka suna da takunkumi." Ya ce, "Ab, ai ni ma tare da su muke kwana. Me yasa kake son kwana da kuraye?" Na ce, "Ai tun ina garinmu nake sha'awar kwana da su. Ai ni ma ko a gida gidan sarkin gardi nake barance, shi yasa na sauka a gurinka." Ya ce, "To madalla, ashe na gida ne." Barayin nan da suka dame ni tuni duk sun gane na sake masauki. Da isowarsu ƙofar ɗaki, sai suka tarar da kurayen sarkin gardi a kwance, duk da basu gansu ba. Guda ya ce wa guda, "Kai shiga ka riƙa miƙo mini, ni kuwa ina ɗaurewa." Ko da ya shiga ɗaki, motsinsa ya tada kurayen nan tsaitsaye, suka yi firi-firi suna kaɗa kunnuwa. Ga hanyar fita ba dama. Kurayen kowacce sai gurnani take yi don ganin wani a ɗakinsu. Da ɓarawon nan ya ga haka sai ya tsorata, ya fara kuka yana ce min, "Kai tashi ka kama ɓarawo, kai tashi ka kama ɓarawo." Da na farka na gan shi sai na ga abin da ya faru. Na ce, "A'a, ni ban kama ɓarawo ba, ba abin da aka satan min, je ka abinka." Ya ce, "A'a, wallahi ka kama ni, don Allah ka tashi ka kama ni." Na ce, "A'a, kai dai je ka abinka." Muna cikin haka sai sarkin gardi ya farka, ya tambaye ni abin da ya faru. Na tsara masa duka, sa'annan na tashi na ta danƙara wa ɓarawon nan kulki yana ta ihu. Na ɗaure shi bayan na banƙare shi. Na niƙa barkono na dubi idonsa na shafe da garin, ya yi ta ƙugi har safe.
Da gari ya waye na dube shi tun daga ƙasa har bisa, sai na ga ashe Malam Zurƙe ne. Da na ga haka sai na ce, "Zurƙe ɗan Muhammad." Ya waiwayo, idanunsa duk sun yi jawur, ya ce, "Himma dai ɗan Shehu." Muka kwana muna dariya duk sa'an da muka tuna. Na ba shi labarin matan nan da ta sa muka yi faɗa a kasuwa. Na tambaye shi ita, ya ce ai tuntuni suka rabu. Ya ce wai bai bar korewa kashin nan ƙuda ba sai da magariba, da waɗansu fatake suka zo ya bi su. Wai koyaushe in ya tashi sai ya yi tsammanin ina kallon sa, shi ya sa ya ƙi tashi da wuri. Yana gaya min cewa bai taɓa ganin mata da jan faɗa kamar matan nan tasa ba. Ya ce wata rana ta jawo wani ƙato da faɗa har ya mare ta. Sai ta ruga ta gaya masa, nan da nan sai ya tashi ya sheƙa gaba zuwa gurin ƙaton nan da ya mare ta. Da ya isa ya dube shi ya ga ya kai ƙato ko'ina, ya ce, "Kai ka mari matata?" Ƙaton ya amsa da fushi ya ce, "Ni ne, ko za ka rama mata ne?" Wai da ya ji haka sai ya ce wa ƙaton, "Ƙara marinta mu gani." Ƙaton nan ya dube ta ya share ta da mari. Da ya ga idanunta sun kawo ruwa yana ƙwalƙwal, ya sake ce wa ƙaton, "A'a, da gaske kuwa kake yi? Ƙara marinta mu gani." Ƙato ya sake duban matar nan ya share ta da mari har ta faɗi baki na jini. Da ya ga haka sai ya ce wa matar, "Tashi mu je, Allah ya rama mana." Wai ko da suka koma gida tana kuka, sai ya ce mata, "Bar kuka, ai ko da kika ganni nan kamar ban ce komai ba, dakuwa nake ta masa a cikin riga." Da ta ji haka sai ta yi masa tsaki, ta yi ta bin gari tana ba da labarinsa, ko yanzu ma ka ji yara suna ba da labarin nasa, saboda haka ne ya sake ta. Ya gaya min cewa ya yi barka, ba don ya rabu da ita ba, da sai ta sa wata rana an kashe shi don jan faɗanta. Shi kuma yake gaya min wani labari mai ban dariya, ya ce wai wata rana ɓarawo ya shiga ɗakinsa da dare yana tsammanin yana barci. Da shigowarsa sai ya tasarwa gadon da yake kwance don ya sace rigar da yake sanye. Ana ko farin wata. Wai ko da ɓarawon ya aza hannu bisa jikinsa sai ya buɗe ido. Da ɓarawo ya ga ya farka sai ya ce masa, "Na zo in gaya maka gayya gobe gonar sarkin noma." Wai dariya ma ta hana shi ya kama ɓarawon. Kai, mu ma mun sha abu a duniyan nan. Ka san kayan zalunci ba su albarka, to fa nan garin kuɗinmu suka ƙare. Sai muka tashi daga wannan gari, muka kama hanya sai ga mu a birnin Nasarawa. Nan muka rabu da Malam Zurƙe, ya ce shi za shi gaba, sai Allah ya sake tara mu in muna da rai. Na tafi gurin sarki na sauka, na biɗi wani masallaci na kame, bani komai sai jan tasbaha. Duk gari aka yi ta kawo min sadakar abinci iri-iri, sai in taɓa ko loma biyu in ƙi ci. Daman na yo guzurin ƙaton buhu cike da nakiya da gurasa, shi nake ci kullum. Abin da ya sa bani cin abincin da 'yan garin nan suka kawo min sadaka, so nake su mai da ni waliyi ne, su riƙa girmama ni. Bayan kwana kaɗan kuwa suka soma tsammanin hakan. Kowa ya kawo abincinsa sai ya ce in saka masa ko loma ɗaya ne a baki domin ya samu tabarrakin hannuna. Haka na yi zama na garin abin girmamawa. Idan za a yi wani abu na addini kamar su sallah sai su ce in shige gaba. Ni kuwa ka san inda jahili duk ya kai to na kai. Sabida haka ko sun yi juyin duniyan nan sai in ƙi. Kowane malami ko aka sa sai ya riƙa nunnuƙewa. Danki yana tsoro kada ya ɗan yi ɓata, ga kuwa masu abin wato ni. Ina ya Allah, babu ya Allah. Rannan sai 'yar sarkin garin ta rasu a wani ɗan ƙauye, aka gaya min mu yi shiri mu tafi wurin jana'iza. Na ce to ina hanyar garin? Suka nuna min, suka ce da azahar za a yi mata sutura. Sabida haka sai a ɗaura min sirdi mu yi sauri domin garin yana da ɗan taɓawa. Sai na ce wa sarki da malaman da za a da su su ci gaba, ni sai na yi sallar azahar a gida na tarar da su. Sarki ya ce to sai a bar min doki zaɓaɓɓe. Na ce a'a, ni ba zan hau komai ba. Jama'a suka ce ai masu abu. Ko da suka wuce zuwa hantsi sai na lallaɓa na fita gari, na kama hanya. Na yi ta gudu, na yi ta gudu, na yi zufa sharaf kamar raina zai fita. Can an kusa da garin sai na tadda su. Ina daga cikin daji ina ji suna cewa yanzu fa bai taso ba. Waziri ya ce tukunna waɗannan da ke tashi kamar tsuntsun tsaye. Sai na wuce su. Na yi ta yi, na yi ta yi har na tarar da wani tafki. Na tsaya na yi wanka, raina ya komo.
Sa'an nan na isa garin, na tambayi gidan aka nuna min, na shiga masallacin ƙofar gidan ina ta jan carbi. Jimawa kaɗan sai suka iso. Da na ji sun iso sai na fita daga masallacin da tasbaha a hannuna. Na ce sannunku da zuwa. Waziri da mutanensa kowa ya rasa abin da zai ce. Da muka ƙare abin da muke yi suka wuto, ne kuma bayan nan na kuma shartowa daji, na riga su zuwa gida. Kaji irin zaman da na yi a Nasarawa.
Shin Alhaji Imam ya samu abin da ya fito da shi yawon duniya? Wato ruwan Bagaja? A ci gaba da sauraron tashar Voice of Anani a YouTube domin kallon ci gaban labarin.
Kada ku manta, ku danna subscribe, ku kuma danna alamar ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da na saki sabon labari ko tatsuniya. Na gode.